233 kenan ko? Walwalidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilayn. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Iyaye mata su ne za su raini ‘ya'yansu, sai ya ce umarni ne da sigar mudari, wato ai liturdi ummahat shi ke ma'ana kenan. An ba kamar ana ba da labari, amma kuma ana ba da umarni. Wato iyaye mata su ne za su raini ‘ya'yansu suka haifa shekaru 2 cikakku. Raino shine shayarwa, shayar da nono shekaru 2 cikakku. Shekaru 2 cikakku kuma yana nufin wata 24 kenan. Amma wannan umarni ne wanda yake nufin mandubi ne. Ana iya umarni da halal, ana iya umarni da mustahabi, ana iya umarni da wajibi. Wannan an fahimce shi a matsayin kamar haka ya dace, saboda haka yana da kyau ai hakan, ba an ce dole haka za a yi. Wato ba don dole ba ne, saboda ana iya yin shayarwa a ƙasa da hakan. Kuma tana iya ma a sami yaron ma da baya karɓan nonon uwa. Amma dai wannan wani abu ne wanda yake da kyau a yi. Liman arada an yutimma rada'a, sai ma aka ce to shekaru 2 cir nan ga wanda yake son ya cika shayarwa ne. Wannan mudda na wata 24 ga wanda ke son ya cika shayarwa ne, duk shine cikon shayarwa. Ana gwama wannan aya da wa hamlu wa fisaluhu 30 shahra, da kuma walwala da su yurdina auladahunna hawlayn kamilai, wanda ya nuna hamlu wa fisaluhu 30 shahra ya nuna akallan ciki wata 6 ne. Wannan abin yana ta ƙara, yana tsuwa, ya nuna akallan ciki wata 6 ne. To ciki yakan fi wata 6 wani lokaci, saboda haka kaga shayarwa yana iya raguwa ke. Idan ya zama da ciki da shayarwa wata 30 ne, to in ciki ya zama wata 6 shine shayarwa zai zama. Wannan abin yana tsuwa fa, ya yi ƙara sosai, a rage ƙarar nan. Idan ciki ya wata 6, shayarwa zai zama wata 23. Idan ya zama wata 7 ne, shayarwa zai zama wata 23. In ya zama wata 8 ne, shayarwa zai zama wata 22. In ya zama wata 9 ne, 21. Saboda haka yana iya zama 21. Na'am, har ma idan ya zama na ainihin cikin yayi wata 9, to har wala yau shayarwar na iya zama haulaini kamilai, duk ba abin da ya hana. Wato kenan ana iya shayarwa fiye ma da shekara 2 kenan, ba laifi ba ne. Waɗansu yaran bayan sun sha shekara 2 sukan ci gaba da sha zuwa wani lokaci. Ana kuma iya rage ya zama bai kai haka nan ba, amma dai shayarwa cikakke shine wanda za a ba yaro ya zama kamar haƙƙinsa, shine wannan haulai na kamile ne. In aka yi mashi ƙasa da haka nan, lalle an ƙware shi. Wato kana cewa ƙasa da wata 21 an ci haƙƙin yaro. Wannan shayarwa dama wani abu ne sananne tun a mutane daban-daban, kuma addini ya tabbatar da haka nan. Da mutane suka ga sun ci gaba, kansu ya waye, musamman ma mata masu karatun boko suna zuwa aiki, da sun haifi yaron sai su bayar a riƙa ba shi nonon saniya da garin madara da ire-iren wa'annan.
Amma yanzu sai yanzu kuma sai ya zama su ma tsakankanin su ana ta kamfen ɗin cewa nonon uwa ya fi, nonon uwa shi ya fi dacewa yaro ya sha. Kuma suna cewa ma lallai shayar da yaro nonon saniya yana ɗan ƙasa da shekara 2 yana sa ya tasiri a kansa, wato ɗabi'ansa zai zama ya ɗan yi kama da saniya saniya kaɗan, ba dai saniya sosai zai zama ba, amma ɗan kaɗan zai sa a sami tasirin saniya a rayuwarsa. Bayan nan, bayan shekara 2, kamar manya suna shan nonon saniya ba ko ba zai wani tasiri ba, amma dai ƙasa da shekara 2 yana ko wani akuya sai zama yana da ɗan wani element na akuya kaɗan a tare da shi. Saboda haka suna kai kamfen ɗin cewa yanzu a sha nonon mutum. Ce to kun gani ma kuma tun da an riga an gama mana muhimmancin yin hakan. Sannan kuma har wala yau shi nonon uwa ba ordinary nono ne ba. Alal misali, lokacin da akan haifi yaro yakan zama na nonon farko da yake fitowa yana da waɗansu sinadarurruka wanda suke da amfani ga jariri, musamman sun bambanta da nono. Da masu risa za duba su ga waɗansu abubuwan da ke bayyana da zaran ciki ya kai wani miƙidari sai wannan ya fara girma. Har ma akan so idan tana da ciki tana shayarwa to kar akwai wani miƙidarin da ba ta ci gaba da shayarwa ba, domin za a ƙwari yaron da za a yi ba, saboda akwai wasu cututtukan da yaro kai yakan sha, wa'in sabon da yakan shaƙa wajen haihuwa yakan haɗiya kai, to wannan nonon sai ya sa zai fitar da shi, wanda ya nuna shi kansa nonon magani ne, tun da yake wanda ya halitta ne shirya shi. Kamar yanzu zaka ga ana ta kamfen ɗin a sha nonon, a sha uwa ta shayar da yaro ya fi ainihin a bashi abincin jarirai har ya kai mikilarin shekara 2. To muna riga an gaya mana, amma duk da haka nan dai kamar yadda muka ce ba dole ba ne, a babin istihbabi, ba wajibi ba ne, ko ba lura ba. Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ga wanda aka haifa masa kuma aka haifa masa ɗan, ya hau kansa kuma ciyar da su, wato matan nan masu shayar da 'ya'ya, da tufatar da su bisa yadda ya dace. Wato wannan kun san nafaka ga matar aure wajibi ne, ko ta haihu ko ba ta haihu ba, ko ba lura ba, ko ta haihu ko ba ta haihu ba, nafaka gare ta, rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, lazim ne ga ya hau kan miji ya ma matarsa. To wannan ana magana kan in tana shayar masa da ɗaki, kaga yana nufin a aure da a wajen aure ke. Mukalla auren ya rabu misali, tana da ciki sai ta haihu, to duk da haka za ta shayar shekara 2, kuma ɗaukan ɗawainiyar ta ciyar da ita da tufatar da ita a yayin da take shayar wannan yana kan wanda aka haifa masa ɗan, ko da yanzu yake yanzu ba mijinta ba ne, ko ba lura ba. Amma idan tana gidan aure dama rizquhunna kiswatuhunna dama akan miji ko sai dai kuma a ce kila yana nufin har wala yau rizq da kiswa wanda ya dace da shayarwa. Kila akwai wani irin zanin goyo na musamman, ko kuma akwai wasu abinciccika masu ƙara jini da masu ƙara nono, wanda an je likitoci za su rubuta, kila su ta su cin hanta ne, ko za ta sha shagulgula, to duk sai hau kan uba, uban yaro ke in a isma kenan ba. Wato mun san dama rizq da kiswa dama wajibi ne a kansu, tun da haihuwa ya zo a babin shayarwa ne, kila yana magana dangane da shayarwa ne hasata. Nan ya ce hadha an-nas wadihul dilalati ala wujubi nafaqati zawjati. To dama ma'rufi ne wannan, an danganta shi da shayarwa ne, ba da aure ba kawai, an danganta shi da shayarwa ne. Kaga ko da ainihin aure ya rabu misali, rizq da kiswa a yayin shayarwa yana kansa. La tukallafu nafsun illa wus'aha. To da dama har na ce su hanta da sauransu, kada mutum ya ce a ashe dole ne sai an ci waɗannan abubuwa. To ba a kallafa mara abin da ba ta iya.
Daidai gwargwadon hali ma aka ce bil ma'ruf. To alal musi qadaruhu wa alal muqtir qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Wannan akan tamattu'i ne dai, wato amma daidai gwargwado akan kowane abu, ko da nafaka ne ko meye, ainihin daidai gwargwado ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. La tukallafu nafsan illa wus'aha, ba a kallafa ma rai abin da ba ta iyawa. Nan ya ce la yahiqqu lizawjati an tukallifa az-zawja ma la yatiq wa huwa la yasluhu lahu dhalik. Bai cancanta ga mata ta tilasta miji abin da ba zai iya ba, haka shi ma bai halatta gare shi ba, shi ma ya tilasta mata abin da ba za ta iya ba. La tudara walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladi. Ba a cutar da uwa da ɗanta, kuma ba a cutar da uba da ɗansa. Wato cutar da uwa da ɗanta shine a kallafa mata tilas, misali a ce sai ta shayar da shi, kuma sai ta yi wata shekara 2, kuma sai ta yi kaza, sai ta yi kaza, a kallafa mata. A babin shayarwa ya zo. Haka kuma ba a cutar da uba shi ma da ɗansa, a ce to tun da shayarwa ya kansa dole an kallafa mashi sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Akwai daga cikin fassarorin cutarwa ɗin nan wa'insu abubuwa daban-daban wanda a malamai suka kawo, wa'insu ma ruwayoyi ne har daga ba'adin a'imma akan cewa yana nufin cutarwa ta kowane hali, ba lalai fuskacin sha'anin kallafa nafaka ba. An misali akwai ruwayan cewa wato ba za a cutar da ita da kallafa mata ciki da goyo ba, alal misali. Kamar misali ya zama a yayin da take shayarwa an tilasta mata saduwa da ita kuma wanda ya sababa ciki, to ita kuma har wallahi ba za ta samu ta hana kanta ta ce kun ba ta yadda ba, ba cuta ba cutarwa. To abin da za a yi sai a duba, sai a striking compromise, sai a haɗu a daidai inda zai ya zama maslaha kowa, saboda ba a ce a cutar da wani da wani ba. Ba ka cewa saboda ana shayarwa to shikenan sai an gama shayarwa sai ya zama an cuce shi. Kuma ba a cewa ko ana shayarwa ana iya ɗaukar ciki a yi gwarmi a juya a cutar da mahaifiya, ko ba lura ba, duk dai cutar me za a yi, amma me mafita a nan? Ba sai a sami balance a wani wuri ba yadda zama ba a cuci kowa ba. Nan dai abin da aka nuna kamar yadda ba za a cuci kowa ba, haka ma ba za a cuci uba ba. Wa alal warisi mithlu zalik. Wannan kaga sarahatan ya nuna cewa maganan nafaka yake, to ya hau kan magaji cikin abin da ya hau kan uba. In abin muƙaddara uban ya rasu kenan, shine uban shi, uba sai ya rasu, to ainihin ya hau kan magada su ɗauki wannan ɗawainiya. Nan ya nuna in ya bar dukiya kenan, to ɗawainiyan shayarwan za a fitar ne daga nan. Mene ce fajirul za tukhraju min sahmi hadha at-tifl ar-radi sawa'un akanat al-murdi'a ummun aw ghayruha aw ghayruha. To shaka nan da yake a nan. Nan ya nuna warisi din yaro ne, yaron ne. Amma lallai kamar wani ya ban mamaki, don akwai wasu ce ainihin da yawan masu fassara sun tafi akan cewa warisi ɗin nan yana nufin magajin uba ne. Magajin uba ma'ana ba wanda ɗawainiyan wanda ainihin ɗawainiyan kamar ya hau kansa wali ya biya ba su suka na uba misali da sauransu, to shi ma shi zai ɗauki wannan ɗawainiya. Amma a imamiya ana cewa tun da walitaka ya taƙaita tsakanin uba da uban uba ne, to sai dai ko uban uba idan uba ya rasu. Lagayo a sauran wurare kuma ba zai yi a kallafa ma wani haka, saboda ba zai yi wani ya zama shi ne wali ba. Ko da ke muktadan aya yana iya nuna haka nan, waris shi ne magaji, amma nan sai na ga ya nuna yaron ne ya daga dukiyar. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawuran fala junaha alaihima. In sun ga daman yaye yaron ka bisa yarjejeniya tsakaninsu, miji da mata ke, uwa uba da uwa.
Sun ga daman yaye yaron, sun yi nufin su yaye shi a lokacin da shekara bai kai shekara 2, haulai na kamilai ne duke, kamar an kai wa yansu wata 20 misali, saboda wata maslaha, saboda wani dalili aka ce to ko za a yaye yaron ne shekara sauran wata 4 dai, a ce to ko za a cire shi a nonon ne saboda ko ga ciki ya taso ko kuma ga wani dalili. To shi ke in suka yarjejeniya tsakaninsu suka yi shawara, to ba laifi gare su su cire yaron a nono ƙasa da shekara 2 kenan. Wannan anan sai aka nuna haƙƙin su su biyu ne, ya zo da sigar su biyu abin nan tasniya, fa in arada, in su biyu suka so haka misalan an taradin minhuma, su biyu din wata shawara, fala junaha alaihima. Wannan yana nufin haƙƙin uwa da uba daidai wa daidai ne a nan. In suka shawarta, wato uba ba zai iya cewa a cire yaron a nono an gama sai a cire shi ba, ko kuma uwa ta ce ta daina shayarwa an gama, ko tunda kowa yana da haƙƙi. Idan suka yarjejeniya a tsakaninsu suka ga ya fi zama maslaha bayan wani lokaci, amma ana cewa lallai kam ba zai gaza wani mikidari da za a ga cewa yaron zai iya rayuwa ba tare da nono ba, kamar a ce ya shekara 1.5 misali, ko abin da ya kamata ka to daga nan ake buƙatar da shawara. Amma kusa da tun farkon haihuwa, to sai dai in ba shayarwa za a yi ba kuma gaba ɗaya zan ba ita za ta shayar ba, a kai wata mai uwa mai shayarwa ta shayar. Wa in aradtum an tastarji'u awladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Kuma in kuka so ku mu'mine kenan, ma'ashar mu'minin, mazan ku da matan ku, in kun so ku ba da rainon ƴaƴanku, to babu laifi gare ku idan kun ba wa'annan wa'anda za su yi rainon a ladaddakin su kenan. Idan kuka miƙa musu abin da kuka ba su sai kamar da ya dace. Wasu ana iya ba laifi a bada yaro ga uwan shayarwa, ita uwan shayarwa za ta shayar da shi ita ma da nononta. To kuma akwai ka'idan shayarwa, kila wannan mafi kyau shine ya zama yana cikin babin shayarwa din. Akwai a shayarwa wanda yakan zama idan akwai uwan shayarwa dole yakan zama a shari'a har wala akwai uban shayarwa, wanda yake nufin kenan dole ya zama ita wannan wanda za ta shayar din tana da nono ne wanda ta sami nonon nan sakamakon ta sami haihuwa da miji sakamakon aure, to sai ya zama nono na halal. To akwai kamar yadda yake akwai uwar nono, akwai kuma uban nono. Don haka akan sami ɗa na shayarwa. Ɗa na shayarwa yakan zama tamkar ɗa na jini ne. Duk abin da ya haramta da jini yana haramta da shayarwa. Duk mutum zai zama yana da uban shayarwa, yana da uwan shayarwa, saboda haka yana da dangin uba da dangin uwa duka na shayarwa, kamar yadda yake da su da na jini. Amma bai wofinta ainihin bai hana ainihin a sha wani magani nono ya zubo ba, amma shi wannan bai da tasiri, bai zan ba ta zama uwar shayarwa ba kuma ba uwan shayarwa. An ce akwai wani abu akan sha nono ya zubo, shi kenan wannan bai ya fi da nonon daga babin shayarwa. To ba laifi a bada jariri shayarwa, ma'ana in kun so haka. A al'adun mutane daban-daban akwai wasu ma a wurin su shayarwan kamar rashin matsayi ne, sai a ce a irin su ba sa shayarwa gidansu, ita babbar mutum ce saboda ta fito daga gidan manya, ba sa sha da ya da jariri, sai dai su bayar a shayarwa. Amma al'ada ce wannan, ba shari'a ba. Idan al'adar mutane haka nan ne suna yi. Wasu kuma kamar da yake a tarihin manzo an nuna cewa ainihin su a lokacin su suna fifita shayarwa fiye da na uwa, har ma sun fi son ainihin a raini yaro a ƙauye, suna cewa ya ta zaka. Al'adar su ne, masha Allah. Yanzu a taƙaice da abin da ya nuna dai halas ne, ana iya shayarwa an ga dama. Ila iyaka. Wattaqullaha wa alamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Ku ji tsoron Allah, kuma sani Allah mai ganin abin da kuke aikatawa. To duk mu'amalolinku ku sa tsoron Allah a ciki, ku yi tsakani ga Allah. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Waɗanda suke mutuwa daga cikinku, suke wafati daga cikinku, su bar mata, to su matan za su kame kansu su zauna ba tare da yin aure ba kenan har tsawon wata 4 da 10 da kwana 10 ne. Ashara na asharat ayyam da kwana 10 an shafe ta ɗin, a ce asharata ayyam, sai aka ce asharan kawai. Na ya ce tagliban lil layali, saboda ashara layalin kenan. Wannan kuma shi ya kawo maganin in iddan wafati, idan miji ya rasu ya bar mace, to za ta zauna ba tare da aure ba har ya zuwa wata 4 da kwana 10. Shi ne ake ce masa iddan wafati. Ya bambanta da iddan saki wanda muka karanta baya cewa ya tarabbasna bi anfusina salasata quru. Wannan iddan saki kenan. Iddan wafati kuma 4 ashhurin wa ashar. To kuma hukuncin mai masu ciki ya zo akan cewa wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Masu ciki su kuma nasu idda din shine su haifa cikin su. To duka a iddan saki shi ba wata tantama, haihuwa ne ƙarshen idda na wanda aka sake ta. In aka saki mace, in tana da ciki, in ta haihu, iddanta ya ƙare. Ko ba lura ba, salasata quru ya kau, ba sai kuma bayan ta gama ta haihu sai kuma ce salasata quru ba, ko ba lura ba, in ta haihu shi ke. Amma ga mai wafati, ga wanda mijinta ya rasu, to shi dama ba salasata quru aka fara ba tun asali, arba'ata ashhurin wa ashara aka fara. Saboda haka ita wanda ya fi nisa ne iddan, wanda ya fi nisa tsakanin arba'ata ashhurin wa ashara da kuma haihuwa. Idan ta haihu kafin arba'ata ashhurin wa ashara, to arba'ata ashhurin wa ashara za ta yi. Sannan kuma idan wata 4 da kwana 10 ya cika ba ta haihu ba, to sai ta haihu, tana nan tana idda, ba za ta yi aure ba. Shi a wajen iddan wafati akwai har wala yana haɗe da wani ba da ake ce masa ihdad, da Hausa suna ce masa takaba, wanda yake nufin ita mata za ta yi zaman jaje, za ta yi zaman jaje na wa'annan wata 4 da kwana 10 ɗin. Ma'ana za ta yi zama kamar irin zaman da Bahaushe yake ce na makoki. Ba za ta yi ado ba, ba za ta kuma sa turare ba, ba kuma za ta sa tozali irin na ado ba. Tana iya sa tozali irin na magani, amma ba na ado ba, don akwai tozali iri iri, akwai wanda yake an sa yana zama tamkar ado ne ga mata, ya halatta ga mata koma bayan maza. Akwai kuma tozali ordinary na magani wanda shi maza da mata na sa. To ba za ta sa wanda yake da ma'anan ado din ba har ya zuwa wa'annan tsawon kwanaki, amma tana wanka da wanki, ko ba lura ba, kuma za ma ta iya zama a shimfiɗa mai kyau, ko da ainihin shimfiɗan gado ne mai tsada, ko da na alharini ne, za ta iya zama a kai. Kuma labulen ɗakin ta ma yana iya zama da tufa mai tsada, ko darduman ɗakin, duk ba a ce su ban da su ba. Suturan jikinta ne dai ba za su shagalta da ado ba, ko sa turare, ko kuma sa abin da yake ma'anan ado ga mata, kamar misalin wannan tozali ɗin ko wani abin da ya kama da hakan, kamar ƙunshi da ire-iren su, duk ba za ta yi ba a lokacin idda na kwana na wata 4 da kwana 10. Saboda haka shi iddan wafati ya bambanta da iddan saki. An fahimta ai. A cikin fuqaha, saboda gini ga faɗin waɗansu, wannan sun ce ainihin duk ɗaya ne, in dai mace ta haihu shi ke.
Ko har ma idan mijin ka suna cewa ma suna karkarcewa ko da ma yana nan janazatan ba a kai shi ba sai ta haihu, wato ya mutu kenan, ana shirin wanke shi, sai kawai sai aka ji kukan jariri, matarsa ta sai a ce ta gama idda, kashi gari ma sai ta auren. To wannan ainihin kuskure, wannan kuskure. Ko ba komi muna da ruwaya daga wanda suka fi sani, akwai ruwaya daga Imam Ali. Ko da wane ne kace ya faɗi za a yi wancan, komin girmansa Imam Ali ya fi shi ilimi, ko da babba ne. Saboda haka lallai wanda ya fi nisa ne in na mutuwa ne, wanda ya fi nisa tsakanin haihuwa da kuma wata 4 da kwana 10. In aka yi wata 4 da kwana 10 ba ta haihu ba, sai ta haihu. In kuma ta haihu kafin wata 4 da kwana 10, sai wata 4 da kwana 10 ya cika. Wannan kamar muka ce na mutuwa kenan. Na idda na saki kuwa, in ya sake ta, yana sakin ta sai ta haihu, to idda ya kare. Saboda shi wannan hikiman wannan daban, hikiman wannan daban, ko ba lura ba, kowanne daban-daban ne. Hikiman wancan na saki shine kada ta je da ciki. To shi ma wannan akwai wannan, amma kuma akwai kumbatun cewa tana jaje, ko ba lura ba. To kaga kowanne daban-daban ne. Saboda haka wannan kaga ka ce yanzu dun idan ta haihu bayan mutuwar mijinta da kwana ɗaya, ko maka mai da suka ce ma har ma koda ma ba a yi jana'izan shi ba, yana nan ba a wanke shi ba, sai aka ji kukan jariri ta haihu, to shikenan ta gama idda. Wato ma'ana ta yi mun sai ta shiga murna kenan, ko ta sa turaren ta shafa ado, kashe gari ta zama amarya a wani gida. To ina kuma jaje? Ka san da ana mutu a dawo da mijin ya dawo sai ya Allah ya sa sau 100,000. Wannan wato kenan kowanne hikimansa daban ne, ko ba lura ba, ko ba komi dai, ko da ma fassara ne na Alkur'ani na ra'ayi, to sai mu ce shi mutum ya kawo ra'ayin, sai mu aje masa ra'ayin, mu ce wasu mazhabobi haka. Ka san da ana mutu a dawo da mijin ya dawo sai ya Allah ya sa sau 100,000. Wannan wato kenan kowanne hikimansa daban ne, ko ba lura ba, ko ba komi dai, ko da ma fassara ne na Alkur'ani na ra'ayi, to sai mu ce shi mutum ya kawo ra'ayin, sai mu aje masa ra'ayin, mu ce wasu mazhabobi haka suka ce, amma ba shi ne daidai, saboda muna da ruwaya wanda ya nuna cewa ga wanda yake daidai din. Fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaihinna. Yau har wala wannan aya ta da wannan aya ana cewa ta shafa wata gata can gaba, za mu karanta ta. Gata can gaba. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Yawa. Wannan ko da yake a kira'a wannan ta gabata, amma a hukunci wancan ta fara sauka. Tabbatan cewa shi haɗarin Alqur'ani ba ana la'akari da lokacin da suka sauka ne ba, ana la'akari da sigan kira'a ne, ko ba lura ba. Kuma ba mutane ne suka yi kwamiti suka tsatsara ayoyin Alqur'ani ba, haka Allah ya saukar da abin shi. Lun aya ta sauka, annabi yakan ce a sata aure kaza, kamar yadda aka nuna masa har Alqur'ani ya kammala, ko ba lura ba. So saboda haka a kira'a wannan ta gabata, amma a hukunci in aka lura wancan ne farko. Wato wanda ta fara zuwa ita ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Za mu zo kan wannan. Wato wannan a wancan an nuna cewa maza sukan yi wasiya akan cewa in sun rasu a bar matansu su zauna kamar su idda kenan shekara guda, a ciyar da su, a shayar da su daga cikin dukiyarsu da farkon al'amari. Amma daga baya da aka kawo wannan, sai aka fahimci cewa wannan ya shi ne ya tsaya a matsayin hukunci. Yanzu tun da an ce wata 4 da kwana 10, to wata 4 da kwana 10 ya share wancan wasiya ne. Abinda malamai da yawa sun tafi akan cewa wannan hukunci shine ya tabbatacce, wancan kuma mansuhi. To za mu zo kan shi a karatu. To idan suka kammala iddansu, ajalahunna shine ajalinsu, wato daidai wata 4 da kwana 10 nan, ko kuma in haihuwan ciki ne in muka ce shi ya fi nisa.
To babu laifi gare su dangane da abin da suka aikata da kawo kansu na yadda ya dace bisa shari'a. Yawa, idan mace ta kammala wannan idda din, to kuma yanzu yadda ta so ta yi. Wato ana son har wala cikin abubuwan da za ta yi a idda din akwai zama a ɗakin mijinta inda take zaune kafin ya rasu, ba za ta fita ba. Sannan kuma za ta yi wannan zama irin na makoki na rashin ado. Sannan kuma ba za ta yi aure ba. Abubuwa uku ne suka haɗa. Ba za ta yi aure ba, sannan kuma za ta yi zaman jaje, sannan kuma za ta zauna a ɗakin. To in adadin ya cika wata 4 da kwana 10 ɗin, to sai ba laifi kuma yadda ta so ta yi. In ta fita gidan da take zaune, gidan mijinta, ko ta yi aure kuma dai ruwanta kuma kar wani ya zarge ta ya ce yanzu da ko shekara ba a yi ba ta yi aure, to ba ruwanka, wannan kuma business ɗin ta. Fala junaha alaikum fima fa'alna, fala junaha alaihi, fala junaha alaikum, ko kenan ana magana da ku maza ko, fima fa'alna fi anfusihinna, na abin da matan suka aikata da kawo kansu, ba laifi gare ku. Wato wani ba ya ce to me yasa aka yi kaza ba, in aka yi gashi nan da ta yi kaza ko wannan kun business ɗin ta, ita za ta yanke makanta kuma abin da so. Wato ma'ana in ta so ta yi aure ko ba lura ba, yanzu ya rage mata. Amma abin da za ta yi da kanta din bil ma'ruf, wato ma'ana yadda shar'a, yadda aka san shi bisa shari'a ma'ana, ko ba lura ba, ba duk abin da ta ga dama ce ta yi ba ko ya saba ma shari'a. Ba ana nufin sai ta taba ado ta dabarruji ba, ana nufin abin da za ta yi wanda ya dace da shari'a, yawa shine ake nufi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah kuma ya ba da labarin abin da kuke aikatawa. Ciki akwai cewa to ku ji tsoron gamuwa da shi, ku abin da ya dace bisa ka'ida na shari'a. Wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khidmatin nisa'i aw akanantum fi anfusikum. Ba laifi gare ku, ku maza kenan, dangane da abin da kuka bijiro da shi na kiɗiba ga mata ko kuka ɓoye a cikin zukatanku. Ana cewa ma wannan ta'aridi, wato ta'aridi shi kaman shagube dan nuna alaman wannan ake nufi, amma ba sarahatan ba, ba bayyana shi a sarari ba. Wanda kuka dan yi ta'ari maka ce ta'aridi da Hausa, amma dai yana nufin ka dan faɗi wani abu ne wanda yake nufin wannan, amma ba sarahatan ka bayyana shi. To aka shine aka ce baya laifi. Ko kuma a ranka sai ka ga wata tana idda, sai ka ce wannan da in ta gama idda kuma da insha Allah dai ai wani abu kuma dai. To a ranka sai ka a ranka in ka ce insha Allah zan aure ta, a ranka ba ka ga mu kowa ba, in dai har ta gama idda insha Allah zan bide ta da aure, to ba laifi in ka faɗa a ranka. Amma in ma ka zai kai wata magana wanda yake nufin abin da ke ranka ka bayyana, amma ta wata hanya ba a sarari ba, shi ma ba laifi. Yawa, kamar ka ce misali dai insha Allah dai abin nan in an samu wata bazawara dai insha Allah dai ai wani abu ko abin da ya kamata haka. To dan ɗabi'an dan adam ne, kuma Allah mahalicci mutum ya riga ya san shi, yasa yake koyar da shi yadda zai abubuwa. Tunda yake haramun ne kuma ka san abu yana ranka yana ta damun ka, kuma dai ko dai ya dinga cin ko kuma ka dan faɗa dai kawai, sai ka ce to tunda dai bai halatta ka faɗa ba, kai ta'ariri ya halatta. Alim Allahu annakum satazkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirra illa an taqulu qawlan ma'rufa. Allah ya sani cewa sai kun ambace su, wato ko da a ranku sai kun tunanin cewa tun da ranku yana so in an gama ita insha Allah ku za ku aura. To don haka ya yi muku sassauci ina. Amma kar ku yi musu alƙawari a ɓoye, kar a je a tattauna a asirce a ce in an gama idda fa kar kowa ni ya zo fa kar a yi magana sai na zo. To kaga wannan an kulla take, to kar a yi haka. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi wata magana wadda take nufin haka nan, kar ta fito sarari ita magana din. Yawa, za ta kamar misali ana cewa malamai sun ba da misalai daban-daban, suka ce misali kamar ka ce insha Allah ina son ya aure, kuma wanda zan aura ina son ta zama tana da sifa kaza da kaza da kaza. Kana faɗa ne fa, ba kana gaya mata ba ne, amma ka san tana ji. To sai ta gane sifofin nan fa waɗansu daga cikin sifofin nata ne. Kamar in ta muƙaddara ta karanta medicine, kace ni kuma na fi son wanda ta karanta medicine ba engineering ba. To kaga za ta ce wace ce ta karanta medicine, a ita ce. To kaga dai wato kai amma baka ce mata ba kana son ta da aure ba. Ko kuma in za ka yi magana da ita sai ka mata magana mai Wadda ta nuna haka nan, kamar ka ce dama an san ku ko mutanen kirki, insha Allah kuma in Allah ya nufa wani abu zai kasance, insha Allah zai kasance. To ka ga za ta gane cewa wannan abin da zai kasance din ta gane insha Allah. In Allah ya nufa sai ya kasance din. Ko ana mai kama da haka na, amma ya zama sarahatan ya zama neman aure, ko da ba a ce masa aure ba, ko ba lura ba. In mutum ya magana sarahatan ya wanda ke kowa ya san abin da yake nufi kenan, to ya zama laifi. To shine dai Allah ta'ala da ya san mutum yake mishi, yake ga masa abin da ya kamata, ya riga ya san kan gadonsa ne. In ya zaɓa yana son abu sai ya ɓara, sai aka ce ɗan ɓara kaɗan. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Kar ku yi gaggawan kullin aure har sai ajali ya kai ƙarshen sa. Shine kitab, wato abin da aka yanka ya kai ajalin sa lokacin da aka aje masa. Wato kar ku gaggawan kuma a yi zo a yi kulla aure kafin idda ya kare, a bari sai idda ya kare tukuna sannan a yi batun kulla aure. Idan aka kulla aure a idda, to a hukuncin na da tsanani. Idan aka kulla aure da a idda, to na farko dai ba auren, to da ma'anan aka tsaya, to kuma har abada ba a sake aure tsakanin wa'annan ma'auran biyu, ko da ba su sadu ba. In yi tabbacin an kulla auren nan tana idda ne da sanin shi ko da sanin ta ko su biyu, to ba aure a tsakanin su har abada. Shine kaga da haɗari. Amma idan ya zama an sami kuskure ne, kamar an ɗauka an sami ruɗami, kamar ita ta ɗauka ta gama idda, kamar ta sami fatawan wani ba'a ne ya ce ai in kika haihu ko da ana wanke gawan mijinki idan ki ya ƙare. Misali wani ba'ami ya ga mata haka, ana ce mashi shek ba'ami. To idan sai shi kenan sai aka kula aure, to idan aka fahimci wannan kuskure ne ba daidai ba ne, to ba komai, sai a bari a jira idda ya kare sai a sake aura, ko ba lura ba. Ko kuma ita tana wahamin cewa ta ga ƙara idda, sai aka ce mata to ai salasatu quru ne, sai ta ce ai ta ɗauka haila, sai a ce to shikenan sai a jira ya ƙare misali, ko ba lura ba. Idan da kuskure shine ba zai sa haramcin auren har abada, sai dai ya zama sai a bari kenan sai ta gama idda. Amma inda san ta san cewa lalle tana idda, aka ɗaura masa aure, ba aure tsakanin, ko shi ma ya san tana idda, ko da ita ta jahilci idda, aka ɗaura masa aure, ba aure har abada. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Kusan fa Allah ya san abin da ke cikin zukatanku, ake abin da ke ranku wanda ku ba ambata ba. Ku saboda ku ji tsoron sa ta abin da kuke aikatawa wanda kuke tun da in kayi ai wani aiki da wata manufa, kaga Allah ya sani tunda ya san abin da ke ranka. Wa'lamu anna Allah ghafurun halim. Kuma ku sani Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai tausayi. Kaga bayan wancan fazaru hudun nan da ban tsoro, sai kuma aka ce kuma to duk da kuma dai Allah ta'ala mai gafara ne, kuma in ka saba masa ka koma da tuba ne kawai ila iyaka. La junaha alaikum in tallaqtum nisaa ma lam tamassuhunna aw tafrudu lahunna farida. Ba laifi gare ku in kun saki mata matuƙar ba ku shafe su ba ko kuka yanka masu yanki na sadaki kenan. Wa ma cikon magana ana a maganan wato wannan dai a taƙaice babu laifi. An akan ɗaura aure saboda wani dalili kuma a saki ba tare da an taɓi mace ba, kuma ba tare da ma an yanka sadaki ba, ko ba tare da an yanka sadaki ba. Yana iya ba duka biyu, ba taɓe ta ba a yanka mata sadaki ba, ko kuma ba a yanka mata eh to don ana cewa au nan kamar yana ma'anan duka biyu ne, amma sai zo da sigan aure, ba yana nufin ko wannan ko wannan bai, ba a shafe su ba, ba a yanka masa sadaki, ko kuma ba a shafe su ba ko da an yanka sadaki ke, amma dai rashin shafan su yana nan, ko ba lura ba. To idan aka saki mace ba tare da an taɓe ta ba, kamar ai yakan faru haka nan, kamar a ɗaura aure kafin ta tare sai a ga cewa kuma dai gara dai a fasa auren saboda wanda bai wannan jin ko wannan fasara wannan ne wani lokacin daidai gwargwado.
Halin kowane. Wannan zai koma kenan ga ma'arufi, abinda aka sani bisa ganin mutane na muhalli din, muhallin da suke da zamani, ko shine ma'arufi din, ma'arufi a muhalli da zamani. A ce ya aure ta ya sake ta, kuma gashi an san shi mai hali ne, amma kawai abin da ya bata kaza ne, ya san mamaki dan wannan kawai ya bata. To in sai a ga bai zama ma'aruf ba. Amma in aka ce yana da hali kuma ko da ya sake ta ma sai ya ba ta gida da mota, da kuma ba ta ɗan miliyan 5, to ka gani sai a ce to ya kyau. Wannan kuma mara hali kuma sai a ce ko da ya sake ta sai da ya ba ta awaki 10, in mutanen akuya ne, in mutanen shanu ne kuma da waɗansu shanun da ya ba ta ko da guda nawa ne, daidai gwargwadon. Ba ya da ƙaidi ko ba ce an saki mace a ba ta kaza ba. Wannan fasashin yana nufin an kulla aure ne fa ba ta tare ba sai aka raba aure, shi ake nufi. Ko da yake yana nan tafe za mu gani walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf yana nan gaba. Akwai malaman da suka ce wannan go da yake duk ababin istihbabi, duk ababin istihbabi suna cewa, amma wannan kamar haƙƙi ne a yi mata, idan ya ƙi lalle ya muna al'amari, ya fi tsanani shi wannan. Amma wasu na cewa duk mutallaqat ma ana masu ana jiyar da su dai duk lokacin da aka saki mace yana da kyau a mata wata kyauta mai ɗan yawan gaske, amma shi ma mandubi ne. Amma a wannan hasatan wanda aka sake ta ba tare da an tafe ta ba, ko ba a yanka mata sadaki ba, ba ta ba a yanka mata sadaki ba sai a ba ta wani abu. Amma an yanka sadaki ba, duk mu a nan ƙasan muna da wani abu nan, al'ada ta riga ta gabata kuma kankare ta dai gashi nan daidai ana dai ta fama da mutane. Duk sadaki sun mai shi wasa. Abin da aka sani shine in an shirya za a yi aure akan ce mutum ya biya sadaki kaza ne. To kuɗi yakan zama dukiya ne daidai gwargwado, amma yana zama mai yawa ne. Waɗansu ƙasashe fa har da ma maƙwabtan mu Sudan, ko da yake tsakanin mu akwai ta da ta shiga. Idan saurayi yana son ya aure, aƙalla ya shekara 10 yana tara kuɗin sadaki. Ko da yake suna su ina ganin suna azarta kansu, da za su sassauta da ya fi sauƙi, amma da wahala aure a wurin su, sai an shekara da shekaru ana tsara sadaki. Wannan yana da nasa illa din, ko su ma sun ga illar naki na cewa yakan zama ma wasu matan sukan wuce ba su yi auren ba. Su ga mace yar shekara 50 amma ba ta taɓa aure ba, saboda lokacin da wanda yake son ya aure ta da ya shekara 10 ko 15 yana tara kuɗi, da ya tara kuɗin sai ya ga ta tsufa, sai ya je ya auri ƙanwata, to ita sai a ƙyale ta ta ci gaba kawai. To amma da yan wurare lalle suna cin wuya wajen aure, kuma wanda zai aurar da ya mace shi ma tun tana jaririya yake tanadi haka nan dai. To amma a nan mu auren malam ya cika sauƙi, shi yasa ma saki ma yake ma mutane sauƙi. Har ma an ce akwai wani mutum, ni ban san sunan shi ba, amma dai an gaya mu aka ce wani mutum yake wai shi cire hula, ya cire hula ya aji ya fi mishi sauƙi akan sakin mace. Wato sakin mace ya fi ya wanne ne ya fi sauƙi? Saki ya fi mishi sauƙi akan ya cire hula. Ka san cire hula haka ne ya aji kawai, shi nan da nan kawai da an ce kaya kaya an yi saki, kaya kaya an saki. To da irin wa'annan ƙa'idodi da ana bin ƙa'idodin shari'a malam, a ce duk wanda ka sake ta sai ka ba ta wani abu, kuma abin da zaka ba ta ɗin an tantance yana iya zama rabin abin da ka mallaka. To za ka ga mutum yana ta shafa ƙeya, yana ta kin ko ba lura ba. To kaga kada waye take ya jinjina kafin yi, amma kamar shan ruwan sanyi. Ina faɗin wannan ne domin ana batun in an yanka musu sadaki, saboda nan sai a gama wa'yansu abubuwa, sai an zo ɗaura aure sai a ce wai sadaki wai naira ko da yanzu ma suna cewa 5,000, 10,000. Sai ai wannan ba kuɗi ba ne, wannan ba kuɗi ba ne sam sam sam. Bai kamata a ce an ba da sadaki da kuɗin burodi ba.
Ya kamata ya zama dukiya sosai wanda ke da yawan gaske. Za a bata daidai gwargwadon abin da ba a yanke. Amma in an yanka mata fa, wa in talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum. In ko kuka sake su bayan ba su kuma kafin ku shafe su kuma, amma ko daga kun yanka musu yanki na sadaki ana, to sai rabin abin da aka yanka musu. Wato wancan da aka ce alal musi qadaruhu alal muqsir qadaruhu, ba a faɗi sadaki ba. An ɗaura aure ne amma ba a ce sadaki kaza ba, don ana yin hakan a inda dama sadaki yake da wani zaunannen miƙidari da aka sani. Yakan zama kowace mace tankanta tana da sadaki kaza, ko ba lura kamar tana da sadaki kaza. Yakan zama wasu iyalai suna da wa'annan cewa in an zo auren gidansu dama ka sani sadakin su miliyan 5 ne, zaunan ne haka. Saboda haka dama da ka je auren gidan ka san abin da za ka kai, ka nufi miliyan 5 ne. Wasu kuma wasu talakawa ne sai ka ji an ce miliyan 1 kawai. To kaga da ka je neman auren ka riga ka san wannan tun da yar talakawa ce miliyan 1 za ka yi kame. To kaga haka nan al'amuran miliyan a yanzu kenan nake faɗi, ba a da ba. Nan gaba kuma zai ƙaru. Nan gaba sai ka ji an ce sadaki miliyan 10, saboda naira tana ta lalacewa. Yanzu ana ba da miliyan nan a sadaki. Kaga mutane na ta kallo na ne. Ina ganin bai kamata sadaki ya zama yana da abu haka nan ba, tun da yake ainihin yanzu malam zaka ga ana sayan mota, ana gina gida, duk ana zuba miliyoyi. Me yasa aure ya zama kawai shine aka raina, a yi shi da kuɗin babur? To idan kun riga kun yanka musu sadaki, to sai ku ba su rabi. An mutum ya auri mace, an yanka masa sadaki, an ce miliyan 1, da yake yar talakawa ce. To sai ya sake ta, to sai ba da rabin miliyan, sai ba ta rabin miliyan. Shi ke. Fa misu ma faratu, to zai ma illa an ya afuna aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah. Sai dai in su matan ne suka yafi, suka ce a rabin ma su tun da ya sake su ba su bukatan ya ba su rabi, ko wanda kullun aure yake hannunsa ya yafe. Ana cewa wane ne da yadihi uqdatun nikah? Wasu suka ce wali, wa huwa wali ala al-qasir wa shart al-asas li tasarruf adam al-idrar. To wannan da yake ya ce wali, don akwai riwayoyi biyu. Wasu sun ce allazi bi yadihi uqdatun nikah wali, wasu suka ce a'a miji. Idan ka ce wali ne, ma'ana waliyin yana iya cewa ba sai ka kawo rabin ba. Idan kuma ka ce mijin ne, to lallai shi zai ga cewa lallai shi sai ya bayar. Yawa, don suna cewa idan ka ce wannan da ya bihe uqdatu nikahi in ka ce miji, ko nikahi ha in ka ce wali. Sai dai a wajen mawalici lalle na uba ne da uban uba, akwai wannan kuma. Saboda haka idan mace ba ta da uba, ba ta da uban uba, to lallai walicinta na hannunta, baya zuwa ga wani daga cikin asiri. Ita ce aula in ta balaga kanta, wani baya da iko ya zama ya yi tasarrufi a kanta yadda yake in ba da izinin ta. To afuwan waliyi zai zama sai ce ka kawo, sai a ce an, amma an ce illa an yi afuna, kaga su matan kenan kawai su ce ba su da buƙata. Awai afuwan lazi bi idai uqda nika, ko kuma wanda kullun aure ke hannunsa ya ce a shi ya yafi. To kaga idan aka ce rabi, kaga dole ya zama dukiya ne mai yawa. In aka sa kuɗi kaɗan, aka ce sadaki ₦10,000, rabi nawa kenan? 5,000. Kaga 5,000 ba wani kuɗi ba ne. Ya kamata ya zama kuɗi ne mai yawa har da zama ana maganar shi ana. Ya kamata ya zama kuɗin da yake ba kuɗi ba ne. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da fifiko da ke tsakaninku. Wato Wannan ya ce ainihin ko guji miyagun ɗabi'o'i kenan, irin gaba da ƙiyayya da sauransu da sauransu, domin waɗannan daga cikin ayyukan shaiɗan. Wato nan amma fadalan da ke tsakanin ku na irin abin da ya kamata, irin aikin da taku kenan, wanda yake in kayi kasan kana da lada. Saboda haka a nan ya kamata kai halin girma. Idan ya zama fili ko da dole ne ta sa aka yi saki din, sai ka ce to ga wannan an ce aka ce a lalle sai an karɓa, kai baka da wani buƙata, ko har ka ce ma kai in bai ba ku buƙata to ko rugar ni dai ba zai dawo gida na dai bari. To shi kenan, wani abu mai kama da haka. Inna Allaha bima ta'maluna basir, Allah ya san abin da kuke, Allah yana ganin abin da kuke aikata, ma'ana ya sani. Hafizu ala salawati was salatu wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli. Wannan kuma dai da yake dai addini a wajen mu duk komai da komai ne, rayuwar ke gaba ɗayanta, da ibada da mu'amala da duk addini, ko ba lura ba. Kaga ana maganan aure, an yi maganan sallah. Kaga a maganan aure sai ka ji an ce tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu fa ulaika humuz zalimun. To kaga a duk kuma ana batun mu'amala ne. To kaga kuma a wajen wato kaga tabbatar da mu'amala da ibada mu a wurin mu duk menene? Duk addini. Wato aure, ciniki, tafiya, cin abinci, sutura, kaiwa da komowa, duk ga suna, da kuma sallah da azumi da zakka, duk a yamutse, duk sunan su addini a wurin mu. Addinin mu da ita da rayuwar duk abu guda ne, ba addini daban ne rayuwa daban, kamar yadda yake addinin wasu wanda su suna ganin su addini in sun je ɗakin ibada suke, in sun fito kuma rayuwarsu ta yau da kullum sai yadda suka ga daman yi. Saboda haka suna iya cancanzawa, al'adu suke da al'adun kuma na iya cancanzawa ko su bi son rai. Amma mu duk cikin ko mene da cikin masallaci da wajensa duk addini. To kaga ana maganar wannan aka shigo da wannan, sai aka shigo da batun sallah. Ku kiyaye salloli da kuma sallar tsakiya, wato musamman ma sallar tsakiya. Qumu lillahi qanitin, ko kuma miƙe zuwa ga Allah kuna masu kunuti, ma'ana kuna masu biyayya. Don kunuti na nufin ba'a ne, ko da yake a nan kamar ya kawo ruwa ya ce qala Imam Sadiq alaihi salam tushiru ila al-qunut fi salati hal al-qiyam. Kaga wannan ya fassara shi da ainihin ma'anan kunuti kenan, wannan addu'a da aka yi ma'anan kunuti natsuwa, kuma ana cewa kunuti yana nufin da'a. Qumu lillahi qanitin ta'i, har wala yau kunuti yana nufin natsuwa, kuma yana nufin wannan shi an ba addu'an da aka yi a sallah da sunan kunuti, wanda yake wannan ya nuna kenan kunuti a yayin tsayuwa ne, kunuti a sallah tunda an ce qumu lillahi qanitin, ku miƙe zuwa ga Allah kuna masu kunuti. To duk wanda ka ɗauka duk fasarori ne, wato ku biyayya ga Allah, ku tsaya kyam akan biyayya kenan, aka ce ku tsaya akan biyayya ga Allah kenan, ku miƙe kuna to kuma faɗin na gaba ya nuna tsayuwa ɗin yake nufi. Fa in khiftum farjalan aw rukbana, in kun ji tsoro, wato yin sallah a tsaye, wato sallah yadda ake yin ta tana da tsayuwa, tana da ruku'u, tana da sujada, tana da zama. Idan halin aminci ne haka za a yi ta, ai azan, ai iqama, a kabbara sallah, ai qira'a, ai ruku'u, ai a tsaya, ai har ai adadin haka nan, ai sujadu biyu, ai adadin raka'o'i sallah din. In a tafiya ne mai raka'a huɗu ta zawo biyu, in a zaman gida ne mai huɗu ta na a hudunta. Dama uku da biyu ba a masa ƙasar, ko a gida ko a wajen, duk haka haka ake sallah. To in kuka ji tsoro fa, in a halin tsoro ne kamar a wajen yaƙi, ba zai yiwu ainihin a yi sallah ɗin a tsaye ba, a tsaya a yi ruku'u, a yi sujada. To ku yi sallah fa rijalan, ku yi a ƙafafunku, wato ko da ainihin kuna tafiya kenan da ƙafafunku a yayin da kuke tafiya. Aw rukbanan, ko kuna haye, kamar an mutum yana haye akan doki, yana su kwana da dokin, ko da ma kuma ana yaƙi, yaƙi irin na da wanda ake ta sara da waɗansu, akwai masu mahaya, akwai matafiya a yaƙi.
Duk kuma ana buƙatar sa a yaƙi, don akwai wani aikin da mahayi ne zai yi, wani aikin kuma matafiyi ne zai yi, mai tafiya da kafa kenan. Ana ce wannan rajil, wannan rakib. To ko da ainihin kana cikin tafiya ne, in za ka yi sallah, lokacin sallah ya yi, to sai ka yi sallah kana tafiya. In kuma kana sukwane ne a doki, sai ka sallah kana sukwane ne, duk yadda ya kama. In a halin tsoro ke. Ana cewa shi ita wannan sallan tsoro in ta kai ma irin wannan hali, to ana yin ta ne yadda take. In tana iwa a kan doki, kai ruku da sujada, sai ka yi kana mai sunkuyar da sujada ya fi ruku'u, kamar ba zai yiwu ka sauka ba ke. Tana iwa ba ana cikin fagen faman ba ne, ba ana harbin juna ne ko ana kai ana ta an haɗe ana ta kai ana ta saran juna ba ne. A tana iwa ga maƙiya can suna tsaye da ku, suna dakatar ku, suna jiran kuna wani hali za su aiko da kibo, ko kuma ba ku san wani abu na iya faruwa da ku ba, ko kuma da cikin duhu wani yana kawo maka tsammani, to sai ke sallan yadda ya iya, ko da kana waiwaye. Idan kuma ta kama ana sara ne haka kau haka kau, sai lokacin sallah yayi, sai aka ji wani ya kira sallah, sai kowa ya sallah haka. Har ma za ka yi haka ce Allahu akbar, ga kafiri nan make su, Allahu kana yi kana yi kana yi kana sallan ka. In yayi kai karatu kai, in bai yi ba duk abin da mata ya sallah. Hatta kai ma an ce sallah an yi ta da takabbar bari, kamar an ce Imam Ali yayi sallah biyar da kabbara ɗaya ɗaya. Wato lokacin azhar sai Allahu akbar yayi azhar, la'asar Allahu akbar. To yaƙi yayi yaƙi ma yadda ta kama ake sallah, sallah ba ta faɗuwa yadda ta kama ake yi. Kun san yadda sallah ta faɗi maka, baka da hankali. In baka da hankali to sallah ta faɗi, sai hankalinka ya dawo. Amma in kana da hankali sallah ba ta faɗi. Na'am, idan ba a wannan muna in a halin tsoro ne ta kowane hali za ka yi sallah, ba ka cewa sai ka sa cikin aminci za ka yi, ba a jiran sai an shiga cikin aminci, kuma ba sai an maimaita wannan sallah ba wanda aka yi ta a lokacin tsoro. Kamar sallah in aka yi zo da al'azar duk da takbira, sai rana ta fada aka sami aminci, ba sai an maimaita ba. Shike. In kun ji tsoro to ko da kafa ko a tafiya da kafa ko kuma a haye, duk kun sallah. Fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Idan kuka aminta to ku sallah, ku ambaci Allah kamar yadda ya sanar da ku, wato yadda ake yin sallah, yadda bisa tsarin ta kenan, yadda aka san ma'abucin tsayuwa da ruku'u da sujada in ana cikin aminci. Kamar yadda ya sanar da ku abin da da ba ku sani ba, nan ya ce kabila ba ku sani ya za ku yi sallah ba, amma gashi aka koyar da ku yadda za ku yi sallah a halin aminci, da yadda za ku yi sallah a halin tsoro, da yadda za ku yi sallah a halin zaman gida, da yadda za ku yi sallah a halin tafiya. To sai ku yi haka idan yadda ta kawo yadda aka sanar da ku. Idan kana cikin aminci a tafiya, sallar ƙasar za ka yi. In kana cikin aminci a gida, sallar hadar za ka yi. In kana tsoro a gida, yadda ta kama za ka yi cikakke. In kana tsoro a tafiya, za ka yi ƙasar ne yadda ya kama. To wannan shi an shigo da maganar sallah ne. Za mu koma maganar su aure da idda da sauransu da sauransu din. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. Wannan shine muka ambata a baya, muka ce ta da hukuncin ta an shafe da na baya wanda ya kawo batun tarabbusi na wata 4 da kwana 10, wanda yake nufin wannan shine ya fara sauka ke. Waɗanda suke rasuwa daga cikin ku su bar mata, su bar mu matansu wasiya na shekara guda a jiyar da su daɗi ba tare da an fitar da su daga gidajen su ma. Nan ban san ko ma ko nan ya ce wannan abin da yake nufi shine wannan aya tana nuna kenan miji yana iya wasiya ga matarsa kafin ya mutu cewa a ciyar da ita daga abin da ya bari har shekara guda idan ta zaɓi ta zauna a gidansa, kamar yadda al'adan Larabawa yake kafin musulunci.
Sannan wannan aya aka shafe ta da faɗin Allah ta'ala ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, kamar yadda muka sani. Wato da can farkon al'amari an ce kana iya barin wasiya. Idan mutum ya ce in ya mutu ana iya barin matarsa ta zauna a ɗakinta, kuma a ciyar da shi daga dukiya, a ciyar da ita daga dukiyar da ya bari har shekara guda. To daga baya kuma hukunci ya zo cewa lazim ne ta kama kanta a gidanta wata 4 da kwana 10. Kuma kamar yadda muka sani cewa shi Alkur'ani wani ɓangaren sa baya karo da wani ɓangare. Saboda haka wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, shi ma yana nan yana aiki. Saboda haka tunda sun haɗu a nan, to duk tare za su yi aiki, ɗaya bai shafe ɗaya ba. Saboda haka idan ta gama arba'ata ashhurun wa ashara ya zama ba ta haihu ba, to sai ta haihu. In kuma ta haihu kafin arba'ata ashhurun wa ashara, sai an sami arba'ata ashhurun wa ashara. Wa kaga ayoyin sun tafi tare kenan, ɗaya bai share ɗaya. Saboda ko da ainihin a magana mansuhi ne kan zo ne da ruwaya wadda ta nuna mana cewa wannan mansuhi, sai an sami ruwaya, ba kawai da ka ne zaka ga wannan ayan ka ce ta yi karo da wannan saboda haka ta shafa wannan. Ruwaya kan zo mana da cewa kamar wannan ruwaya ne zo da cewa ita wannan hukuncin barin mace ta zauna shekara ɗaya ya kau. Allahumma akwai shazzin magana wasu da suke cewa wasiya na nan, mun yadda wasiya na nan amma ba irin wannan ba. A lokaci guda kuma su suna cewa ba wasiya ga la wasiyata liwaris, suka ce hadisi. To shi kuma a wurin mu bai shafe ayan Alqur'ani da ta nuna wallazina yatawaffawna minkum yadharuna a wannan maganan dokin ayan wanda yake batun cewa in taraka khairan wasiyatu lil walidayni wal aqrabin haqqan 'alal muttaqin. To shi wannan yana nan kuma a wurin mu yana nan, saboda cewa la wasiyatu lil warithin shazzin ruwaya ne, ba za a iya gina hukunci da shi akan cewa wannan hadisin ya zo ya share nassin Alqur'ani ko ba lura ba. Aya takan shafa aya shi ma da hukuncin nasu, ba da hukuncin hankali ba, da hukuncin nasu. Fa in kharajna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusina min ma'ruf. In sun fita kafin ma shekara ɗayan don ƙashin kansu ba laifi gare ku abin da suka aikata ga kansu in dai ba ya saba ma shari'a ba. Wato ko da kaga a wancan hukuncin farko idan mutum ya rasu ya bar ya ce matarsa tana iya zama shekara guda, sai da fitan da rasuwansa sai ta kama hanya ta fita abin ba za ka ce komai ba. Amma a hukuncin sabon hukunci da ya zo, idan mutum ya mutu matarsa za ta fita daga gidan, haramun ne a gare ta, ba za ta fita daga gidanta har sai iddan ta ya kare. Za ta zauna a wannan gidan ne, kuma za ta yi wannan abin da ake ce mata kaba ita, wato kamar zaman jaje, sannan kuma ba za ta yi aure. Wallahu azizun hakim, Allah buwaye ne gwani. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Wannan shine ke faɗi azun cewa akwai wasu da suke samu mutallaqati mutlaqan kenan, duk wanda aka sake ta kenan, ba a ce wanda aka sake ta alhali ba a shafe ta ba. Can an ce la junaha alaikum in talaqtumun nisa ma lam tamassuhunna aw tafruduna lahunna farida, aw tafrudu lahunna farida wa mat'uhunna 'ala al-muqti qadruhu 'ala al-muqtar qadruhu. Ko a baya kenan. Nan kuma sai aka ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, ga waɗanda aka saka, matan da aka sake su ana masu jiyar da su daɗi daidai gwargwadon yadda aka sani bisa al'ada wanda yadda kuma ya dace da shari'a, kamar yadda al'adar mutane gudana, kamar shi kaza yake bayarwa ko kaza ya kamata bayar. Nan ya ce hadihi ta'kidun li ayati sabiqa wa hiya qawluhu wa mat'uhunna 'ala al-musi qadruhu wa 'ala al-muqtar qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-musin. Wannan shine fasaran da aka baka shi, taqidi ne. Ko da ke kamar yadda nake akwai ruwayan cewa mutlaqin mutallaqat, akwai masu cewa a shi wannan abin da ake cewa jiyar da daɗi ɗin nan ana yin ma matar da aka sake ta ba a taɓe ta ba, shine aka bin sani.
Wasu kuna cewa a har da wanda aka sake ta ana zaman aure tare da ita ma tana da wannan, amma a babin istibadi wancan ko haƙƙi. In ko ka an gace haƙƙan alal mutaqin, in kace haƙƙi ne to ya koma a ta'kidin maganan farko ke. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum ta'qilun. Haka Allah ke bayyana muku ayoyinsa ko ku hankalta. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Sai an shawo kansu. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Baka ga waɗanda suka fita daga gidajensu ba alhali su dubbai don tsoron mutuwa, sai Allah ya ce masu ku mutu sannan ya raya su. Wannan goshin magana ne dangane da jihadi, don a nuna maka cewa ita mutuwa rubutatta ce, ba a tsere mata, mutum ba zai iya guje ma mutuwa ba. Ba kamar da ana maganan jihadi sai mutum ya kawo abin da zai kawo ransa shine za a mutu kenan. To ko ba a jihadi ba ma ana mutuwa, ba ana rayuwa ba. To shine sai Allah ta'ala yake ba da bayanin abin da ya faru a ba da waɗansu mutane. An ce wannan ya faru ne a waɗansu mutane da suka gabata a da ana annoba a garin su, sai suka gudu daga garin don gudun kada su mutu. Wato sai ana annoba, ana ta mace-mace, sai wasu mutane jam'in dubban mutane sai suka bar gari, suka yi ganin cewa to lallai garin nan fa duk muka zauna za mu mutu. Sai suka yi shiri suka yi ƙaura. To kuma ana cewa su uluf ɗin nan rawayoyi sun faɗi adadi daban-daban, wasu na cewa dubbai ne, don akwai alaf, ana ce ma alaf kamar 10 zuwa ƙasa, to akan ce masa alaf. Uluf ko yakan ɗaran maka da yawa ke 10 ko ma ya zama gomomi, su ne ake ce masa uluf. Mai alal misali ba za ka ce asharata uluf ba, sai dai ka ce asharata alaf. Uluf yana nufin dubbai, wato yawan gaske ke. Wallahu alam ba adadin su, amma dai tunda aka ce mana uluf ne mun san dai ya haura 10,000, ko su zama wasu na cewa 40,000, wasu na cewa 85,000, wasu na gasan dai daban-daban, ko ma dubu nawa ne dai, mutane ne masu yawan gaske, dubbai, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi. Abin da yake muhimmi ba yawan su ko su nawa ba ne, muhimmi shine darasin da ke ciki. A gari ne ana tsa'u, sai wasu suka ga cewa to in suka zauna garin nan yau a ce wannan ya mutu, wannan ya ce ya mutu, ana ta mace mace, gara su su gudu. Sai suka yi shiri, sai suka yi ƙaura. To duk sai Allah ya ɗauki ransu a hanya gaba ɗayan duk sai suka mutu ɗin. Shine ba qala lahum Allahu mutu, sai Allah ya ce musu ku mutu. Ma'ana Allah ya ɗauki ransu, ba wai lalai sai ya ce ku mutu ba, wato ma'ana Allah ya ɗauki ransu kawai shikenan, shine yake musu ku mutu, ma'ana suka mutu. To bayan sun mutu ɗin duk an marmace, duk gaba ɗayan suka murmutu, sai Allah ya tada su. Kuma tayar wanda zai zama darasi gare su. Kila wasu suka ɗan fara tashi, kila wanda ya fara tashi ma ya fara ganin idonsa ne na motsi ba tare da gani, ya ga ƙasusuwa doro su ya ga shi ma nashi ya tashi. Can sai kuma wannan ya riga shi haka na ana ta tasowa suna ta don mun mutu ne ake, sai wannan ma shi ma sai ya tashi, ga wannan ma ya tsaye ba, ga wannan ne wannan kashin wane ne kuma aka shi ma ya taba, sai a ga naman na har haɗewa nan, sai a ga shi ma ya ɗau a barka. To kaga don mun mutu a shi, to kaga kuma gashi mun rayu. Wannan ba a ba mu labarin takamaimai su wane ne ba. Ba a ba mu labarin su wane ne ba, ba a ce ainihin mutanen wace ƙasa ce ba, a wani gari aka yi wannan, a zamanin wani annabi ne ba, ko kuma ba a zamanin annabi ba ne. Don akwai waɗansu da suke cewa to lazim wannan lokacin annabi ne, suna cewa ba lalai ba, ko suna cewa mu'jiza baya gudana sai lokacin annabi. Mu dai ba a ba mu labari. Alqur'ani ya nuna mana wannan ya auku. Mai yiwa wata rana, wata rana masu bincike su gano wani abu mai kama da haka, ko kuma da yake ko wa'annan sun rayu ko sun ci gaba da rayuwarsu, wallahu alam, ba dai shine muhimmi ba. In an baka labarin wani abu ya faru, ba sai ka ce a wani gari ne ko ina mutumin ba, ko ba lura ba. Kamar yadda aka ba mu labarin wani shi ma ya wuce wani gari, ya ga Ta zama kango, garin ya zama kango. Yace to ya Allah zai tada wannan, amma ba yana nufin a sha'anin nisantarwa ba, wato abin mamaki Allah mai iko yanzu zai tada wa'annan, sai Allah ya nuna masa hadisi. An ce wannan wasu na cewa Uzairin, wallahu a'lam. To wannan dai abin da yake da muhimmanci shine kawai darasin da ke ciki, ba lalai sanin gari da isuwa ne ba ko sunan jagoransu ko da yake a fita din, duk ba shine muhimmi ba. Muhimmin labari dai shi abin da yake muhimmi shine wasu mutane sun guje ma mutuwa sai suka mutu. To sai kuma bayan da suka mutu sai Allah ya dawo da su da rai, dan ya nuna musu cewa kaga ba a gudu ma mutuwa ba, gashi ashe kuma shi ke kashewa shi ke raya, gashi ya ɗauki ransu, gashi kuma ya ga daman ya raya. Wanda yake nufin inda suna zaune a garin da ake wannan dawo din, in Allah bai so su mutu ba za su mutu. To kaga to kuma wannan akwai darasi har wala yau, darussa da yawa. Wannan ya nuna mana riji'a wani abu ne mai yiwuwa, don wasu kan ta maganganu dangane da riji'a sai su da gangan ba wanda ya ce musu riji'a yana nufin tanasuf ne, wasu sai su ce ai yana nufin tanasuf. To amma tanasuf ai wani abu ne daban. Idan mutum yana itikadin tanasuf ba sai yana itikadin tanasuf ba. Akwai masu itikadin tanasuf har yanzu na Indiya. Indiya sun yarda cewa mutum ya mutu yana dawowa. Kowa lura ba, dole ka gani dare da ya taɓa rayuwa. Kuma ma a ganin su duk abin da ka gani dare yanzu da ma can akwai shi. Saboda haka su a wurin su in ka ga mutum ma cikin wani mawuyacin hali, to mummunan abin da ya a wancan rayuwar ne yasa ya zo a haka. Don haka ma ba su ba almajiri sadaka, zai ji abin tsayan ka ya ja maka. Za can ka abin tsayan ne, ke yanzu ka dawo almajiri, sai ka ba mutane. Ka abin kirki don ka sake dawowa sai ka zama. Har ma wai wani ake ce man wai an ga wai ana gaya mishi wani ɗan jarida ne ya je irin su tare rama na aka duduba wani sai aka ce ai da kai giwa ne. Sai ce a ashe shi giwa ne a da. Aka ce gaskiya ya ga wani giwa yana mashi wani harara. Sai ce ya san shi ɗan uwansa ne. Aka duba kuma aka ce yanzu kuma in ka mutu zaka dawo a wata yarinya yar mai kuɗi. Ce ashe zai sha shagali. Zai dawo a yar mai kuɗi ne kuma. Zai dawo a mace kuma yar mai kuɗi. To wannan aqidan tanasukh aqida ne na addinan Hindu da waɗansu addinai da suna da har yanzu suna da abin suna faɗa. Idan misali wasu musulmi suna da aqidan tanasukh ba sai su kawo hujjansu daga aya da hadisi ba ko? Amma babu abinda muka sani da sarahatan a aya da hadisi shine Allah ta'ala zai tada matattu ya musu hisabi. Ko ba lura ba, duk za a mutu, duk mai rai zai mutu, amma za a tada matattu a yi musu hisabi, akwai gidan wasu akwai aljanna. Wannan shine aqidan mu'minai duk gaba ɗaya. Amma to tana iya mutum ya mutu ya dawo a wannan duniya? Sai mu ce maka eh, Annabi Isa ya tada mutum. Har ma irin littattafan da aka samu wasu kan nuna ma akwai wasu abubuwa mu'jizozin Isa daban-daban, har suka ce akwai lokacin da ya tada waɗanda suka daɗe ma da mutum, wanda ke nufin ana iya dawowa. Saboda haka idan mutum ya mutu aka dawo da shi, ba yana nufin kiyama ba ke, ba yana nufin hisabinsa ba ke, ko ba lura ba. Akwai bambanci tsakanin wani ya mutu a dawo da shi a wannan rayuwar da kuma mu tasowa gobe kiyama. Ko da ka mutu aka taso da kai a wannan duniya, yana nufin gobe kiyama ba za ka taso ba kenan. Duk kuma za a mutu gaba ɗaya a kuma taso gaba ɗaya. Saboda ka sake rayuwa a wannan duniya yana iya yiwuwa, ya ma yiwu kuma zai yiwu nan gaba. Kuma in tunda ya yiwu a tarihi, menene naka na cewa kuma nan gaba zai yiwu? Shine ruji'a ba yana nufin nasu ba ne, ba su da kama sam sam, in dai ba dai neman jidali ba. Tanasu aqidan wayansu masu adiyan ne wanda suke cewa mutum in ya aka mutu ne ya dawo a wani, amma ba a ce ba ruji'a ba yana nufin bayan ka mutu sai a sake haihuwanka ba ne. A kai din ne kammalallen ka, kana mijin ƙarfi kar su za a dawo da kai. Akwai ruwayoyi da yawan gaske da suka nuna mana hakan, kuma ruwayoyi ne ko ba lura ba, wanda suka nuna cewa ainihin zamanin Imam Mahdi zai tado da matattu, sai har zai taso da jariri a filin Karbala da jini na zuba, zai taso da mutane da dama, kuma zai dawo Da waɗansu manya-manyan azzalumai a lallasa su a nan a yi dariya, sannan kuma su mutu, gobe kiyama kuma su shiga wuta. Kamar wadda wasu bayan Allah na gargaru su ma za su taso, amma ba a ce shi ne kiyama ba, ba wai za a sake haihuwansu ba. Shi ko tana suna cewa ana tsufa ne a mutu a dawo a jariri, a sake tsufa a mutu a sake dawo a jariri, haka ake ta sai wai cyclical ne haka nan. Saboda haka su a wurin su ba ma ranar lahira, za a yi ta mutuwa ne ana dawo a mutu. Duk lokacin da kaga an haifi jariri muka ce inda da gaske ne ta naso gaskiya ne, ba za a manta tarihi ba. Da wanda duk ya dawo sai ya rubuta mana, kamar wannan wanda da shi giwa ne, yanzu sai ba da labarin giwaye ma, tunda shi ya taɓa zama giwa ko kuma in ya dawo yar mai kuɗi sai ce oh da fa ni jarida ne, sai ya rubuta duk labarin da inda da gaske ne wanda yake mutuwa ne yake dawowa, tarihi da bai bace ba. Amma rij'a kuwa ba, yanzu idan aka ce aka tada mutum wanda ya mutu zamanin annabi, ba zai ba mu labarin lokacin annabi ba? Zai ba mu labarin tunda ya sani. Kaga rij'a kenan ba ta nako. To kaga wannan na kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu, da yake musu mutu sai me faru? Fa matu thumma ahyahu. To wannan rij'a ne ko tanasu? Rij'a kenan. Inna Allah la zu fadlin ala an-nas walakin akthara an-nas la yashkurun. Allah mai ma'abucin falala ne ga mutane, sai dai da yawan mutane ba su godewa falalan da Allah ya musu. To da yake na shi muku wannan goshin jihadi don kasancewa ba a guje ma mutuwa. Ka gudu ma mutuwa ka mutu, ka fuskanci mutuwa ka mutu ko ka yi rai, duk ɗaya ne. Sai mutum ya shiga ya fuskanci mutuwa sosai gadan gadan, sai ka ga ya rayu in Allah ya so shi da rayuwa, ko kuma ya mutu, ya fuskanci mutuwa ya mutu, wani kuma ya guje ma mutuwa ya mutu. To ba dai duk za a mutu ba. Saboda haka jihadi ba yana nufin mutuwa ba ne, yana nufin tsayawa a tafarkin Allah ne, ko a mutu ko a yi rai, duk ɗaya ne. Kai dai kawai kai saboda Allah kawai. In ka mutu khair, in ka rayu khair, duk alkhairi ne insha Allah. To wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allah sami'un alim. Kaji ba, kaji maganar jihadi ba. To ku yaki a tafarkin Allah, ku sani kuma Allah mai ji ne mai gani. Wato in kun yaƙin nan ku yi tsakani ga Allah, ku tsaya kyam ba ja baya. Ku sani Allah yana jin duk abin da kuke faɗa, kuma ya san halin da kuke ciki. Ba marafkani ne dangane da al'amarin ku. Ku yaƙi saboda Allah, Allah zai sakanta muku. Batun ko mutuwa, batun ko mutuwa, to ba lalai ba lalai ba. In an ɗauki ranka masha Allah, in ba a ɗauki ranka ba duk masha Allah, in an ɗauki ranka khair insha Allah, in ba a ɗauki ranka ba khair. Kai dai kawai kai saboda Allah. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wane ne wannan da zai ba Allah bashi, kyakkyawan bashi, sai Allah kuma ya nunka masa ninki mai yawa, nunkoki masu yawan gaske. Ba zai Allah ba zai ba Allah bashi. An san cewa adatan in ka ba da bashi kana bayar da abu ne, in an zo biya a biya ka abin da ka bayar. Amma nan sai Allah ta'ala ke cewa zai bashi bashi, idan ka bashi bashi to shi ba abin da ka bayar zai baka ba, zai nunnunka maka ne. Ka san ku a ce ainihin ka ba da wani abu bayan wani lokaci a baka da ninkin ba ninkin, sai ka ga mutane sun bayar da a gurguje. Al'adar mutane sukan so inda za a ba su da yawa. Shi akwai wasu yan 419 suka taɓa bayyana a Lagos, wai su in ka ba su bashi nan da nan za su baka cikin wata ɗaya za a baka ninkin, saboda suna business. Wai su ainihin mayun business suka buɗe wani ofis, aka sa mashi air conditiononi da carpet da su menene, suka yi waɗansu motoci, a ce duk su ɗauki haya ne, duk aka yi musu fenti, ana ce masu ko money machine ne sunansu. Ainihin suna yawo da mobile ɗin ƙarya, lokacin mobile mai bai fito sosai ba, sai a ɗauki na wasan yara ana yes hello yes muna nan wurin business. To in mutum ya ba da 10,000 bayan wata ɗaya sai ya bashi 20,000. Sai muna ce nawa wayannan mutane mayan kuɗi ne fa. Sai wani sai ya ƙaro 20,000 bayan wata ɗaya sai a bashi 40,000.
Sai mutane kowa ne ji har ya sai da kayan shi bai ba, sai da suka raɗi miliyoyi sai suka ɓace. Najeriyawa ne amma daga Amerika suka zo. A ce aka je kantin, sai mai gidan yace ai haya suka yi ana. Kun ba mu gan su ba, motocin su ashe duk haya suka yi. Sun gudu a cikin. To shi kenan kaga wato kenan da yake dan adam in ya ga an ba in ya bayar za a bashi min jire nan da nan sun yi amfani da mentality din mutum da ya bayar da ainihin ya in ya ga in ya in za a nunka masa yanzu zai bayar. Nan ko wa'annan yan zamba ne. Su da farko da daga ne sun riƙa nunnunka ma mutane kuɗi. Kaga wasu har da kayan suka sayar suka je suka kai kuɗi. Saboda bayan wata guda da suka ga sun kai wani miƙdari na kuɗi ya kai inda ya kai. Suka ce to shi sai suka yi gaba. To ina ba ku misalin wannan ne, kaga dan adam kenan in ya bada bashi za a bashi ninki biyu, nan da nan zaka ga ya kai. Ballan tana kuma nan Allah ta'ala ya ce ab'afan kasira, ba ninki biyu ne ba, ninki ninkin ba ninki, zai nunnunka da yawa. To na'am, ko da wai dan adam ba zai iya sawwala cewa wannan yana nufin Allah yana neman bashi ne da gaske ba, aran kalma akai. Domin galiba an kaji an ce kana neman bashi baka da shi kenan. To Allah baya da shi ne? Allah mawadaci ne, shine mahaliccin kowa da komai, shi mawadaci ne kashin kansa, bai buƙatar kowa ga kowa. Wannan aron luga ne da hikima aka sa aka yi amfani da kalman ba da bashi, saboda ganin cewa shi ɗan adam ya saba in ya ba da bashi ana dawo mashi da abin da ya bayar. To wannan sai aka ce to ka bayar, ka bayar domin Allah, to kuma Allah ta'ala in ya tashi baka ba abin da ka bayar din zai baka ba, zai nunnunka maka. Ka ko wannan kana da rayuwa sai ka bayar. Ka san Allah mai cika alƙawari ne, ka san bayar za a yi maka ko wannan irin na yan Lagos ɗin nan da suka kowa wannan ya mutane da suka yi masa gaba da miliyoyi. Wannan ka tabbatar in ka bayar saboda Allah, Allah zai baka. Wato kinaya ne, don an ce Yahudu Allah ya tsine masa albarka, da suka ji wannan sai suka yi dariya suka ce a ce Allah ma matalauci ne, ka ji ma wai a bashi bashi. To ai mu muna da wadata, in ji yani Allah ta'ala ya tsine musu. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah yana kamewa kuma yana yalwatawa. Wato in ya kame bai ba ka ba ya kunta maka karasa, in kuma ya yalwata maka sai ya wadata ka da rashi da yalwa don na Allah ne. In ka wato ma'ana Allah ke sa wanda ya so ya zama ya bashi da yawa sai bashi da yawa, wani kuma sai ga ya bayi da shi da yawa. Wa ilayhi turja'un, kuma gare shi za ku koma. Ko kuma in za ku koma gare shi za ku koma da dukiyoyinku ne, za ku koma zikau ne sai ayyukan ku. Kaga wannan yana nufin bashin da zaka ba Allah din yana nufin aikin kirki, ka ba da infaki fi sabilillahi a wajen jihadi da kuma wujuhul khair, ayyukan alkhairi daban-daban. Allah ta'ala gobe kiyama ya baka sakamako mai yawan gaske a lokacin da zaka je zikau. Sai a ce ai ba zikau kake ba, kana da dukiya mai yawa, ka yi kaza Allah ya san da wannan, ka ba da kaza Allah ya san da wannan, ka aikata kaza Allah ya san da wannan, to ga ladan sai nan kaga Allah ya wadata ka da yalwa ninkin ba ninki. To da mai kamanta dama abin da ka bayar nan naka ne. Mu da ayyanmu da an fitar da mu daga gidajen, an kore mu daga gidajen. Wannan mani Isra'ilan fa da yanzu suke fitar da mutane daga gidajen su ke. To shikenan wannan wani zamani ne mai tsawo da yake darasin da ke cikin labarin ne muke so mu karanta, ba lalai labarin. Muna son a ɗauko darasi ne kamar wancan mutum masu ɗa'un darasi ne kawai ake so a ba labari. To wannan shi ma darasi ne. To da suka ce a haɓa ai dole ne mu yaƙi me kuma da ya rage, an kore ka a gidan da ku da iyalinku da yaranku yanzu duk sai zaman gudun hijira, an bar ku a can gida, an kore ku, an rugurguza gidajen ku, an kwakwace da dukiyoyin ku. To me kake jira kuma? Ai dole ne ka yaki. In ma kana son ka rayu ne, an raba ka da rayuwa ko ba lura ba. In ma kana son ka rayu ne a gidanka, to an kore ka daga gida da dukiyanka, an raba ka da dukiya. Saboda haka me zai sa kowa za mu yaki ba? Dole ne mu yaki wajen kwato haƙƙin. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Yayin da aka rubuta musu yaƙin sai suka ba da baya, sai kaɗan daga cikin su suka yaki. Wallahu alimun bil zalimin, Allah ya san azzalimai. Yawa.
Wato lokacin da yanzu aka ce to shikenan, ba kuna son a yaƙi ba ne, to a yanzu gashi na a zo a yaƙi. To sai suka je suka ce ma balla, aka je aka yaƙi, sun ce a sa masa komanda ma aka sa komanda, sai aka yaƙi sai kaɗan, amma kaɗan sun yi. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Annabin ku yake da su Allah ya aiko muku da Talut ya zama shine sarki, ba sun ce suna son sarki ba, to ga sarki. Shi sunan sarkin Talut. Nan ya ce ban san ko wani harshe ne ba, amma ce innahu qila innahu sumiya Talut li tulihi. To sunan sa dai kenan Talut, sai yana dangantaka da tsawo din, saboda yana da tsawo, sunan sa dai kenan. Ko ma meye ma'anan Talut din? Sai aka ce to ga sarkin, ba kuna son sarki ba, to ga sarki Talut. Sai suka yi murna, kasan suna neman komanda, aka ce to gashi. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. Suka ce ya za a iya zama yana da mulki a kanmu, kuma mu ma muka fi cancanta da mulki fiye da shi. Wato ko da suka ce a naɗa mana sarki mai yaƙi, akwai wasu na tunanin ko ne a sanar ni ne da rana, amma wannan ma shi ne da to sai aka naɗa wani ba cikin mala'u ɗin ba. Ka san mala'u ne suka yi wannan magana, alam sar irin mala'i, kun san mala'i su ne manyan mutane, manyan manyan mutane, manyan mutane na zamani. To su ne wato ba sauran jama'a ba na gari ba, a manyan suka je suka ce ainihin a sa masu sarki su yaki. Amma cikin mala'u ɗin nan kowa yana tunanin shi za a naɗa. To sai aka ɗauko wani shi ya fi cancanta da sarauta, amma ba cikin manyan gari ma. Manyantaka tana iya ya zama kamar yadda suka ce walam yu'ta sa'atan min al-mal, kaga ba ba shi yalwan dukiya ba. To kaga yanzu a lokacin su waye babban mutum? Multi-billionaire, multi-billionaire kamar mentality din Najeriya wani. Sai idan kai tsohon soja ne ko kai mummuna ne, ka kwararrabe kuma ka saci kuɗi, to kai ne babban mutum a Najeriya. Amma ba san kiyamun akhlaqiya ba, ba san a ce mutumin kirki ne, mai riƙon amana, mai gaskiya, ba san su ba a wannan al'umma. Na ji mutanen sun yi kama da Najeriyawa. Da aka ce to ga sarkin, sai aka ce Ɗalut ne. Shi kuma Ɗalut sai suka, wannan ne sarki? Anna lahu mulku alaina, ya za a ce wannan yana da mulki akan mu, shi zai zama sarkin mu? Ga mu manyan manyan mutane, ga chief wani, ga miloniya wani, ga general wani. Wala kuma shi wala mai tsatan min al ba shi ruwan dukiya ba, shi bai da kuɗi ba, ma ko miloniya ba ne, kai ko tsazamoniya ma shi ba wani ba sai ba in Allah da zabo kira handramoniya ne, shi dai talaka ne, ma'ana bai da kuɗi. To shi ne wani ake shi ne sarki. Kaga wato wannan nuna ainihin standard ɗinsu na gane babba menene kenan, dukiya. Jahiliya lalle ba bai kaɗan da lokacin da aka ce dukiya ita ce kawai standard na gane babban mutum, to al'amari ya lalace. Ya kamata ya zama kyawawan ɗabi'u, nan ne ake sanin mutum. Kyawawan ɗabi'u, a ce shi mutumin kirki ne, mai riƙo da addini, mai faɗan gaskiya, mai riƙon amana, to shi ne mutum. Amma a ce mutum yana da kuɗi, ko ma mai yake yi, ko yana gutsura kai ne, ko yana shan jini, ko yana cin naman mutum, ko yana aikata mummunan aikin nan da aka halaka wasu mutanen Sodom da Gomorrah a kai, amma duk dai shi ba ruwan inda yana da kuɗi. To ba kuɗi ne. To sai shi annabin sai ya ce musu qala inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Sai ya ce to Allah ya zaɓe shi a kan ku, kuma ya ƙara mashi yalwa na ilmi da jiki. Yawa, saboda musamman a yaƙin da, tunda an ce shi ƙalo yana da tsawo, ko ba lura ba, ko yana da ƙarfi na jiki. Da ka san yaƙi a zamanin da ana faɗan jarumi sai a ce kai an ya kama mutum biyu ko sai murɗa kan, sai ka jara kaka, sai ka ga ko saura ana jin tsoro. Wato ainihin jarumi kenan, ga dole za jarumi dama ya zama akwai ƙarfi ma. To baya ga wannan kuma shi ba ƙarfin jiki ne ba kawai, yana da ilimi. Ka shi ne aham, wato aham ne aka fara wa zadahu basatan fil ilm.
Na'am, ba shi da kuɗi amma yana da ilimi kuma jarumi ne a wajen yaƙi. Kaga da wa'annan ne ake sanin, wato da wa'annan su ne criteria ɗin shugabanci, ilimi da jaruntaka. Don ana cewa jaruntaka na da muhimmanci. Jarumi yana wanda ba ma'anar jarumi wanda ba ya jin tsoro. Matsoraci kan ko yana da ilimi kan ba zai zama shugaba ba. Yanzu sai ce a sasanta. To shi yana da duka biyu, ga ilimi ga jaruntaka. Wallahu yuti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkin sa ga wanda ya ga dama. To shi ba ƙura ake kaɗawa ba, ballantana ake bai da majority. Zaɓin Allah ne. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwaci ne masani, shi ya san wane ne cancanta ya zama shugaban mutane, ya jagorance su. Wannan shi wannan da aka naɗa Talut ba shi ne a gaban annabi ba. Shi annabin zamanin Shamuel shi ne babba, amma tun da a yaƙi ana buƙatar kwamanda a yaƙi, shi kamar wannan shi ne kwamanda na yaƙi, ko ba lura ba. To kuma ana son idan shugabanci ana buƙatar mutum ya zama yana tare da masu ilimi da kuma tsoron Allah. Har ma wannan ana batun shugabanci abin nan, wanne kamata a ba aiki, mai ilimi ko mai tsoron Allah? Duka ya ce to dole ya zama abin nan, wannan a faɗin wani mai hikima ana ce masa Ibn Sina, a rubuce rubucen ta yana cewa lalle wa'anda dole shi shugabanci ya kamata ya zama na wanda ya fi hazaƙa ne. Wannan Ibn Sina ke faɗin haka, ba na taɓa kwamiti ne na abu, hikima ce kawai. Yin shugabanci ya kamata ya zama na wanda ya fi hazaƙa ne, amma in mai wanda ya fi hazaƙa ya zama shugaban mutane, to ya kamata mashawartan su zama wanda suka fi ilimi da tsoron Allah. Wannan faɗin Ibn Sina. Kuma ayatul bari Allah ya rahmace shi kuma sai an cewa in zaka ɗauki aiki tsakanin mutum biyu suka zo suka kawo application ɗinsu, ɗaya yana da ilimi mai yawa amma tsoron Allah sa kaɗan ne, ɗaya wara amma aka ce wara tsantseni, ɗaya kuma yana da ilimi kaɗan amma tsantsenin shi ya fi yawa, wato tsoron Allah shi ya fi yawa. To ka ɗauki wanda ya fi tsoron Allah, domin shi mai mara tsoron shi mai tsoron Allah ɗin abin da ya rasa na ilimin tsoron Allah zai compensate ɗin. Shi ko wancan wanda ya fi yawan ilimi, to abin da zai ɓarnata ya fi abin da zai gyara. Wannan duk hikimomi ne na masu hikima, ko ba lura ba. To shi shugabanci kaga ba ainihin ƙarfi ne da dukiya ba, ko ba lura ba. Amma ba taɓa kawo dukiya a ciki ba, dukiya a ciki. Amma nan da aka lalace al'umma ta lalace, yanzu kuɗi ne komi komi a wajen ba Najeriya kuɗi kawai. Bai san mutunci ba, bai san ilimi ba, bai haifar masu ilimi da an maishe su illiterate, an ɗauka ba su san ma komi ba, jahilai sunan masu ilimi. Kuma mai kyakkyawan ɗabi'a an ɗauka sakarai ne, sai ce sakarai ne, a yi shi riƙon amana, wai baya cin hanci sai wani cin hanci kawai, shi ko da majina wallahi ke yake ya ce kai ko da jini ma da su da gangama aka yi mutum ya faɗi irin wa'annan maganganu cewa shi ko ba hanci ba, shi komai ma yana ci. Sai a tama mutum dariya, wai ka ai wai ai shi ustazu ne, sai a fashe da dariya, ya zama abin izgili. To shi kenan dai. Na ga lokaci na ƙwarewa kuma na ɗauko maganan wannan babin yana da ɗan tsawo, ko za mu yanke maganan nan? Don maganan ba ka kammala magana ɗin yana gaba. Da tun farko za mu ɗauko maganan ya fara alamtara ila mala'i min bani isra'ila, yana da tsawo, shi kenan ma ɗora nan gaba. Nan wallahu yuti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim, sai mu tsaya nan insha Allah. Ganar da mu abin da muke karanta, a shirya da mu da shiryen da ke ciki, ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون.